Kuma ga ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato. Mun gama tambaya 10. Ta 11 za mu tashi? To bari faɗa muku wata magana guda akan ɗan Kala Kato kafin mu tashi. Wato ɗan Kala Kato ta ƙare mashi. Wallahi ta ƙare.
Insha Allah.
Mun gane cewa mun gane zurfin ruwa. Akwai tarko da muka ɗana na ilimi ya faɗa. Tarko na me?
Na ilimi.
Na ilimi kuma sai ya faɗa. Daga nan muka gane shi katon jahili. Duk lokacin da muke tambaya kan ɗan Kala Kato muka haɗa shi da bango, sai ya shiru kamar baya duniya. Ko? Ba zai taɓa yin magana ba sai nan da kowa da rama ya ja wata aya, ayar an samu kuskure, sai ya bar abin da ake tattaunawa akan abin da aka tambaye shi, sai da jama'a ku ji yadda aka ɓata Qur'ani. To yanzu da kalma ba da rama ya ja ayar ya ɓata. Wai ya taɓa jan ayar ne a can baya, wata rana ya taɓa bata. Ya tsallake zalika dinul Qayyim. Wanda aka zo aka yi murƙushe kan ɗan Kala Kato ba hujja, sai kar ku manta, ai can baya da ya taɓa karanta ayar ya tsallake zalika dinul Qayyim wajen baki 13, wajen baƙaƙe 13. Sai baƙaƙe guda biyu suka gano, da ɗan Kala Kato da maha. To ai kafin su yi mana komi ya kamata su fara yi mana godiya da muka gano wancan tsallaken da suka yi. Daga nan sai ya tsallaka bai ce komai ba. Oh, yanzu wai ai ba amma bar Allah rama ya kai wurin ba a ji zai maimaita kuskuren ko ba zai maimaita ba, sai aka dakatar da shi. Dan Allah, me alakar wannan duk dogon surutun da tambayar da muke mashi?
Babu. Allah.
To bari ku ji tarkon da aka dana mashi. Mun yi ɗaya ya shiru, biyu ya shiru, ba abin da zai ce. To uku ya shiru, huɗu ya shiru, sai muka ce bari mu gwada wa duniya jahili ne. Mun san za mu daki juji mu ji ƙarar gwazar ma. Da na zo magana kan jinas, sai na ce janas, sai na faɗe shi da fata. Na san kai na firamare da jinas ka sani, baka san janas ba. Za ka ɗauka kuskure ya kai, zai ɗauka ba daidai a karanta ba. Na san sai bar duk abin da aka yi, ya yarda duk hujjojin da aka kawo an kure shi, bai da kowace hujja.
Amma dai jinas an ce Janas.
A cikin tambayar. To bari mu saba masa inda zai gangaro da gudu ya ɗauka, ya zo na gudu ya samu inda zai ɓoye. Sai na ce janas. Duk bayanan da muka yi akan jinatsi ya yi da daidai ne, tarifi ya yi daidai ne, kashe-kashensa daidai ne, misalan da muka bayar. To ban da kai mahaukaci, duk wannan mu faɗe shi daidai, sai kan gaban da za mu ce jinas ba daidai ba ne ko mu faɗa, sai ba ka samu da zai balle. To jama'a ku ji fa, ya maimaita jana sama da sau 50, na ba ƙarya yake yi. Ban maimaita sau 20 ba, balle sama da sau 50. Sai ya ga kuskure ba
Ba jana.
Janas ake cewa, janas ake faɗi. Ai gane ta ji dan firamare da keke. Yanzu mun gano yayi makarantu shi ɗaya. Ya faɗa ga wata haka ne wata. Farraƙata bai da bani Isra'ila baina da bani jinas naqis, iya nan ya maka. Ana cewa janas sai hankali sai ya tashi, yanzu ya samu inda zai yi magana. Kwana an yi huɗu biyar bai taga ko ɗaya ba, saboda ya san bai da kowace hujja. To amma yanzu wata gida ga kuskuren wasalin larabci an yi, bari ya zo ya kare kare a gane fa har yanzu yana nan bai mutu ba. Kun gane karatu? Ba inda ake cewa janas sai jinas. To kamin ma mai magana, na ga malamai su masa su suka shinkafar uwar shafi'u.
Wasu uwar Shafi'u da aka yi mata sussuka shinkafa, da ta sussuki shinkafa da kwansan da ƙwayar sai suka zama gari. Da aka gama sussuka aka zo shi sai aka rasa me za a sheƙe. Sussuka shinkafa uwar Shafi'u suka masa. Suka ce masa, kai saurara, primary level shine ake cewa jinas. Idan ka je advanced level nan ne za ka gane ana iya cewa jinas, ana iya cewa janas.
Amma dai ni ma gaskiya mastagrabtu laka janas. Mastagrabtu Allah. Ni wani
Ya faɗa ta ko kuma faɗa tarko ba. Yanzu mun gano ya karatu shi.
Ban Daban ba.
Kawai dan iskan gari ne. Ashe ba malami ba ne. Ashe dan firamare ne ke ta wahalar da mutane.
Wallahi.
In ka yi sai ka ce mu faɗa maka a wani littafi ne aka rubuta janazi. In ka yi sai ka tambaye mu. To yanzu matsiyaci ba zai ƙara magana nan ba. To da ce jinas ɗin da ka faɗa ba jinas ba ne aure. Sannan ga kalmar da ake kaddarawa, ka kaddara ta a baya dan ka ƙi ka kaddara dan ka yaudari jama'a. Sannan muka faɗa maka wannan jumlar ba a jinas da irinta. Duk ka gagara an san wannan takarkarin ta ilimi da ke cikin harkar. Ya tabbata ƙarya kake yi kenan. Har yanzu muna bin gabashi sai ka kawo mana aya inda aka ambaci wayannan watanni fi kitabillah. Ba wannan duniyar ake cewa kitabillah ba. Duk wannan challenge da ilimi ya gagara cewa komai akan ko ɗaya. Ni na ɗauka da gama wannan surutun zai ce to kuma da na faɗi kaza kaza ga wasu ayoyin da na dogara da su da na mana baya hujjata gashi ta tabbata wai babu. Sai na ce to ta ji fa da rama, ta ji fa da rama, kuma da ba da rama ya taɓa tsallake dinin kai. Allah ya tona wani boko. Dan tatsine dan a ai ba ma zo muku tatsine matukunna. Zan zo in tabbata muku tatsine yanzu wannan ba bai Kala Kato. Amma yan tatsine ne za mu zo sanda za mu zo kai yan tatsine.
Insha Allah.
Amma yanzu mun tabbatar da yan Kala Kato ne yan bazata. Dan ba kuma jahilcinsa ya tabbata. Wai abin da nake mamaki, wai wannan kungurmin jahili wai shi ne ke iya fitowa a wannan rashin kunya. Wai sanar da manyan malamai irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, irin su Dr. Jaro, irin su Imam Abdallah Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wai irin wayannan manyan manyan malaman. Amma tambaya 100 ke gagar ansa ko kwana ɗaya ne dai. To gashi kun ɗana tarko ya faɗa. Mun gano zurfin karatun jahili ne. Kuma ba shi jahili ba ne zai mana magana ta ilimi akan abin da muka ambata. Yau muna faɗa muku result ɗin jarabawa da muka masa ba ta cikin tambaya ba ne. Ta jinas da janas. Ya ci?
Wane mutum?
Ita ma ya faɗi. Me ya samu?
Bai zauna ba ma.
Zero bai kai da kuduwa. Eh, ya kaga da zauna ma ya rubuta. Amana rasuli ba unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minin. Sai Allah ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.